ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran, wanda a yau insha Allah za mu yi karatu cikin tafsirin aya ta 60 ko daga tafsirin aya ta 65. Kafin mu shiga, akwai rashe-rashe da aka yi da za mu nemi musu addu'a da fatan Allah ya ji kansu. Akwai ɗan uwa ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi a wannan jiha tamu ya abin ya shahara wajen harkar wa'azin maguzawa, Malam Muhammad Abdullahi Amir Wa'azuwar Irshad, da Allah ya masa rasuwa Talata da ta gabata. Mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi duka wata gwagwarmayarsa, Ubangiji ya sa masa a mizaninsa na kyawawan ayyuka, abinda ya bari a bayansa Allah subhanahu wataala ya kula masa da su, Allah subhanahu wataala ya yafe masa, ya karɓi ayyukansa. Sannan akwai ɗaya daga cikin 'yan hisba, ita ma ta shahara wajen harkar hisba da faɗi tashi a kai shekara da shekaru, wanda da yake zuwa gidan Malam Abdulwahab zai san wannan mata, Hajiya Zainab. Ita ma Allah ya mata rasuwa jiya, jiya Alhamis. Ta ma mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya karɓi gwagwarmayarta, Allah subhanahu wataala ya haska mata makwancinta, ya yalwata mata kabarinta, abinda ta bari a baya Allah ya kula mata da su. Sannan akwai mahaifin Malam Labaran Kanya, ma'aikaci na Rediyon Aminci, shi ma Allah ya ma mahaifinsa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya alkinta bayansa, Allah ya ba wa ‘yan uwa da masoya haƙuri da ladan haƙuri da juriya. Akwai ɗan uwan mu Barista Mustapha Idris, wanda muke tare da shi nan koyaushe. Shi kuma akwai mahaifinsa da ya fita ya bar gida saboda rashin lafiya irin ta mantuwa ɗin nan. To kusan tun ranar Talata da ta gabata har zuwa yanzu dai bai dawo ba. Mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya dawo da shi gida cikin aminci. Allah ya tsare shi a duk inda yake, ya kuma dawo da shi, ya haɗa shi da masoyansa da ‘yan uwansa da ‘ya'yansa.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Sannan akwai taimakon sautin sunna, afwan, sautul haq. Duk ɗaya ne insha Allah. Sautul sunna da sautul haq. Wanda insha Allah yau da mako na gaba za a ci gaba da karɓa, kuma muna addu'a ga dukkan waɗanda suke taimakawa wannan asusu na yaɗa karatuttuka da ake a kafofin watsa labarai da ɗaukan jibintar nauyin naɗan shi kansa karatun da yaɗa shi a wurare daban-daban domin masu sauraro a ko'ina. Muna addu'a waɗanda suke taimaka mana ta hanyar akawun da waɗanda suke kuma bayarwa hannu da hannu, muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Allah ya sa musu a mizanin su na ayyuka. Allah ya albarkaci abin da ya ba su. Allah ya ƙara musu dukiya ta halal.
Amin.
Allah subhanahu wataala ce ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wama unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di afala taqilun. Ubangiji ya ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me kuke jayayya, don me kuke yin jayayya game da Ibrahim, wama unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, alhalin ba a saukar da at-taura da Linjila ba sai bayan shudewarsa. Afala ta'qiluna, yanzu ba ku hankalta ba? Anan Ubangiji subhanahu wataala yana ƙara wato jan hankali ga Yahudu da Nasara, waɗanda har koyaushe suke cika baki da cewa su suna kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka ba za su yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na musulunci ba, ba su yarda ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na musulunci shine abin da Annabi Ibrahim ya karantar ba. Suna jayayya akan wannan, da haka ba su yarda da annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yarda da Alqur'ani ba. Suna da awar su ne suke kan abin da Annabi Ibrahim yake kai, su ne akan gaskiya. To shine Allah subhanahu wataala yake mayar musu da martani a cikin wannan sura. Allah ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, wato ya ku Yahudawa da Allah ya baku at-Taura ta hanyar Annabi Musa alaihi salam, da ku Nasara da Allah ya baku Injila ta hanyar Annabi Isa alaihi salam. Lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke jayayya game da al'amarin Annabi Ibrahim? Kowanne daga cikinku yana da'awar cewa shi ne yake kan abin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake kai, addininsa shi ne addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kowa yana ƙoƙarin ya yaɗa da'awarsa da ta wannan farfaganda ɗin, kuma ya soki abokin hamayyarsa da wannan. Yahudawa su yaɗa farfaganda su ta Yahudanci da cewa abin da suke kai Yahudancin nan gaskiya ne, kuma shine abin da Annabi Ibrahim ya bauta wa Allah da shi. Su ma Nasara suna farfaganda da wannan don su yaɗa addininsu na Nasaranci, kuma su ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne. Kuma kowanne daga cikinsu yana sukan ɗan uwansa, kamar yadda Allah ce wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalatil nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. Yahudawa suka ce Nasara ba akan komai suke ba na gaskiya. Su ma Nasara suka ce Yahudawa ba sa kan komai na gaskiya, alhalin suna karanta littafi. Kuma suna wannan propaganda ne don su soki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi na addinin gaskiya na musulunci, wanda shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ya bauta wa Allah. Wataƙila abin da yasa kowanne daga cikinsa yake propaganda irin wannan ya jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda su yi amfani da wannan damar wajen jawo Larabawa zuwa ga addinansu, musamman ma Nasara, waɗanda suke da masu kira zuwa ga addininsu na Nasaranci na coci-coci, Suke ƙoƙarin su jawo hankalin Larabawa zuwa ga addininsu. Larabawa suna tutiya da jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim alayhis salam. Suna ganin cewa su jikokin Annabi Ibrahim ne, kuma su ne masu hidimtawa ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina da hannunsa, shine ɗakin Ka'aba. Saboda haka suna alfahari da wannan jinginuwa ga Annabi Ibrahim alayhis salam. Don haka Nasara sai suke so su yi amfani da wannan dama wajen su jawo Larabawa zuwa ga addininsu. Sai suke dangana addininsu zuwa ga Annabi Ibrahim alayhis salam, suke cewa shi ma Annabi Ibrahim ba Nasari ne, shi ma ya bauta wa Allah ne akan wannan turba. Wanda wannan propagandar ita ce ta ja wasu daga cikin Larabawa a wancan lokaci suka zama Kiristoci, kamar Larabawan Najran wanda da Nasara Bani Taglib, wanda Nasara Bani Taglib wanda suka karɓi addinin Kiristanci, kuma har zuwa yanzu akwai Larabawa da yawa waɗanda suke bautawa Allah da wannan addini. To sun yi amfani da wannan irin farfaganda a wancan lokaci ta hanyar jingina kansu ga Annabi Ibrahim alayhi salam saboda su jawo hankalin Larabawa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa abin da suke faɗa suna faɗa sa ne da jahilci ba da ilimi ba. Kamar da yake cewa am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu am billah. Kuna cewa Ibrahim, ko kuna zaton cewa Ibrahim da Isma'ila da Ishaq da Yaqub da jikoki kanu hudan aw nasara, sun zanto Yahudawa ne ko nasara ne. Allah ce ka ce da su a antum a'lamu amillah, ko kuka fi sani ko kuma Allah. Babu shakka Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa jayayyar da suke yi ba da ilimi suke yin ta ba, suna yin jayayya ne da jahilci. Da jayayya da jahilci kuma wani abu ne da ba shi da kyau, wani mummunan al'amari ne tun ya riƙa jayayya akan abin da ba shi da ilimi a kansa. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya game da sha'anin Allah, game da addinin Allah, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da wata shiriya ba, wala kitabin mubin, wala kitabin munir, ba tare da kuma wani littafi mai haskakawa ba. To wannan yana daga cikin mummunan al'amari, kuma aqida ce wanda tun a can baya Yahudu da Nasara suka riƙa amfani da ita, shine jayayya akan abin da ba su da ilimi. Ka guji jayayya akan abin da ka san baka da ilimi akan sa, abin da ka san baka karanta ba, ba a karantar da kai ba, kawai ka tsinci abin ana surutu akai, ana maganganu, sai ka ce to amma ni ra'ayina kaza kaza kaza, kuma daga nan sai a shiga rigima da kai, ka faɗa a faɗa, ka faɗa a faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Ka bari duk abin da za ka faɗa to ka tabbata kana da cikakkun hujjoji da daman can ka yi nazarin abin, ka taɓa karanta abin ko ka yi bincike a kansa, kana da abin da za ka iya gabatarwa da za ka gabatar a amfana. Amma wai ba kawai don ka tsoma bakinka ba, kai ma aji ta taka, kai ma aji ka taka, sai ka je yana cewa ina so dama in yi tsokaci, to amma dai ina kaza kaza, sai zai tsokaci. To wannan ba daidai ba ne. Kamata yi duk abin da za ka yi magana a kansa ka san cewa ka karance shi, kana da ilimi, akwai karatu da aka haska maka ka fahimci yaya abin yake. Sannan in ta kama akwai maslaha da za ka yi magana sai ka yi. To Yahudawa su suka riƙa wannan, wato irin wannan cika baki, suna jayayya akan abin da ba su da ilimi a kansa. Allah subhanahu wataala ya nuna bacin hujjar da suke kafa hujja da ita, wacce babu wani dalili. Yace ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di, ba a saukar da at-taura da Linjila ba sai bayan shudewar Annabi Ibrahim alayhis salam. Yaya ku Yahudawa kuke da awar cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ya bauta wa Allah akan addinin Yahudanci? Kuma Nasara kuke da awar Annabi Ibrahim ba Nasare ne, ya bauta wa Allah akan addinin Nasaranci. Alhalin da attaura da injila dukansu waɗannan littattafai da kuke riƙe da su, da su kuke bautar Allah, ba a saukar da su ba sai bayan rasuwar Annabi Ibrahim da lokaci mai tsawo. Abin nan Nasara Yahudanci, ai babu Yahudanci sai bayan zuwan Annabi Musa alaihi salam, sai bayan An saukar masa da Attaura, daga nan ne Yahudanci ya fara. Shi ma Nasaranci bai fara ba sai bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam, bayan kuma an saukar masa da littafin Injila. To ya za a yi wanda ya gabaci waɗannan da shekaru masu yawa a ce shi ma akan wannan addinin ya rayu? Wato Annabi Ibrahim, ana cewa tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam akwai kimanin shekara 600 zuwa 1000 tsakanin wannan da wannan. Kamar yadda a tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ana cewa akwai shekara ta kai 2000. To za a yi wanda ya zo bayan wucewar Annabi Ibrahim da shekara 1000 ya zo da wani addini da wani littafi a ce kuma Annabi Ibrahim da shi ya bauta wa Allah? Ko kuma wanda ya zo bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salam da shekara 2600 ko 3000 ya zo da littafi na addini kuma a ce akan wannan littafin na addinin Annabi Ibrahim ya bauta wa Allah? Saboda haka wannan hujja ce shirme, kamar wanda zai kirkiri wata bid'a wanda shi karan kansa yana cewa ga sanda aka fara bid'ar, amma zai ce annabi ma yayi, sai ce sahabbai ma sun yi. To ai kaga akwai tufka da warwara. To ya aka yi kai yadda cewa kirkiro ta aka yi? Ka yadda cewa bid'an nan duk malaman ka na bid'ar da suka ko daure bid'ar gindi abin da suke faɗa a kirkiro bid'ar nan bayan wucewar annabi da shekara kaza, amma kuma sai ka dawo ka ce to annabi ma ita yi. To irin wannan hujja ce ta Yahudawa da Nasara. Za ka riƙa hujja da abin da a hankali ba zai yiwu ba, a hankali ba zai yiwu ba. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam kamar sauran annabawa ne da suka gabata, da suka gabaci Annabi Musa da Annabi Isa alayhi salam. Kowane Allah ya ba su shari'arsa, ya ba shi tsarin rayuwarsa da yake tafiya akan ta. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. To abinda kuke yi hujja ce da ta saba wa hankali, hujja ce da ta saba wa hankali. Shi yasa Allah ce afala ta'qilun, yanzu shin ba za ku hankalta ba? Ba za ku gane cewa magana nan da kuke faɗa ba ta saba wa hankali, magana ce ta saba wa ta masu hankali, magana ce ta shirme. Wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala anan yana nuna cewa mutanen nan suna da wauta, suna da rashin hankali, suna da jahilci. Wannan shine abin da Allah yake kore musu a hankali wanda yake cikakken hankali da tsatse, wanda yake gara abubuwa yadda suke, ba wai hankali wanda yake na manatul idrak ba. Akwai hankalin da ake yabansa da mutum cewa da mai hankali ne idan ya zanto ya iya tafiyar da abubuwa kuma yana gudanar da shi daki daki, dalla dalla, yana yin abubuwansa cikin tsari, ayyukansa da maganganunsa, kasuwancinsa, dukiyarsa, duk yana tafiyar da ita cikin tsari, komai nashi yana tafiya yadda ya kamata. Wanda akan ce mutum ne mai hankali. Akwai kuma hankali wanda shine na idrak, fahimci ka gane abu in ana faɗa maka, maka aka ce zo ka fahimci zo, aka ce tafi ka fahimci ana nufin ka tafi, zauna, ɗauko, miƙo, duk ka san waɗannan abubuwa. Irin wannan hankali shine wanda ake la'akari da shi idan za a kallafa wa mutum shari'a, a ce ya zamo mai hankali, ba wai wancan hankalin da ake yabo ba. Idan mutum ya zamo mai wancan hankalin da ake yabo, wannan mahallin yabo ne. Amma dai ko da a ce galma-galma ne, amma yana gane abubuwa ana, amma kuma yana da shirme, yana da wauta, yanzu nan zai yi abin da za a yi ta kai da Allah ya zaka yi haka, kai baka, kai kullum ba za ka yi hankali ba. Ba ne to wannan ba za a ce ba zai yi sallah ba, ba zai yi abin nan ba, shi ma mukallaf ne. Sai wanda ya fita daga hankalinsa gaba ɗaya kamar mahaukaci wanda bai san me yake yi ba, ayyukansa yana yin su amma bai san yana yi ba. To wannan shine ake sauke masa takalif, ayyuka, umarni da hani ba sa hawa kansa. Shine wanda annabi ya ce anil majnuni hatta yaqil. An sauke, an ɗauke alƙalamin rubuta lada ko alhaki ga mutum uku. Daga ciki akwai mai bacci har sai ya farka, akwai yaro ƙarami har sai ya balaga, sai kuma wanda yake mai taɓin hankali har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da waninsa, daga hadisin Ali ibn Abi Talib da kuma hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah ce afala ta'qiluna, yanzu ba za ku hankalta ba. Wannan yana nuna cewa Ana amfani da hankali wajen kafa hujja. Ana amfani da hankali wajen kafa hujja, wajen a zargo mutum, a nuna masa abin da ya faɗa ko dai yana tare da hankali ko ya saba wa hankali. Saboda haka a wajen kafa dalili ba a yin watsi da hankali, domin hankali shi yake taimakawa mai shi ya gane abin da yake daidai da abin da yake kuskure. Yakan iya sa shi ya bambance ƙarya da gaskiya idan ya yi amfani da hankalinsa. Shi yasa ‘yan wuta suka ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna sauraron karatun da ake mana na littafin Allah, aw na'qilu, ko muna aiki da hankalinmu, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance cikin ‘yan wuta ba. Saboda haka abin da ba a so shine mutum ya dogara da hankalin tsuransa, ya watsi da nassi, ya watsi da ayar alqur'ani, ya watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kawai da tsabar hankalinsa zai aiki. Da hankalin ne zai gano abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, zai gano hanyar aljanna, zai gano hanyar samun yardar Allah. Wannan ba zai yiwu ba. Ibn Taymiyyah yana kwatanta hankali da wahayi. Ita wahayi kamar hasken rana ne ko hasken fitila, shi kuma hankali kamar hasken ido ne, nurul ayn. Idan kana da ido dara dara, aka ce guri duhu ne duɗum, ba hasken rana, ba na wata, ba haske na fitila, wannan idan naka dara dara ba su yi maka amfani ba, aka yi ta tuntube ne kana faɗuwa. Haka nan shi ma hasken rana, duk yadda yake rana take da haske ko guri yake da haske, idan ya zanto babu ido, to nan ma hasken rana ba zai amfani ba. To haka alaƙar hankali da ido suke, haka alaƙar hankali da wahayi yake. Wahayi haske ne, Allah ya kira Alƙur'ani haske a wurare daban-daban. Saboda haka shi yake haska maka abu, amma kuma ba za ka gane abin da hasken yake nuna maka ba sai kana da idanu, sai idanun suna nuna maka abin da shine hankali. Shi yasa wanda baya da hankali sai a yi ta faɗa masa baya fahimta. Shi yasa a nan Allah ya ce afala taqilun, yanzu ba kwa hankalta ba, ba za ku gane ba. Saboda haka shi hankali dole ana buƙatar sa domin gano hujjoji ƙarfafa da Allah subhanahu wataala yake faɗa a littafinsa, da sanin hikimomi da Allah subhanahu wataala da sirri sirri da Allah ya aje a cikin hukunce-hukuncensa. Duk wannan da hankali ake gane su, amma kuma ba a dogara da tsurar hankali a ce za a hukunta littafin Allah ko ayar Allah, a hukunta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsurar hankali. Abinda hankalinka bai gano ba, matuƙar dai ya tabbata alqur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kada ka ƙaryata dan hankalinka bai gano ba. Wannan ba shi yake nuna abin ba zai yiwu ba, saboda hankalinka yana da gaci, yana da iyaka, yana da limit. Akwai iya inda zai tsaya, kamar kowace gaba ce ta jikinka. Akwai abin da zaka iya, ƙarfin hannunka zai iya ɗauka, zaka iya ɗaukan shi. Akwai abin da zaka iya hangowa da idonka, akwai wanda in yayi nisan da ba za ka gan shi ba. Akwai abin da zaka jiyo da sautinka, akwai in yayi nisan da ba za ka ji shi ba. To haka nan hankalin ma akwai abin da zaka iya hankaltowa, akwai kuma nisan da zai da ba za ka gan shi ba. To mutane sun sha bamban a nan, abin da watakila kai baka hango ba, wani kuma sai Allah ya nuna masa, kuma yana zuwa ya maka bayani dalla dalla, daki daki. Yanzu nan sai ka ce eh, a yanzu na gane, yanzu na gane. Saboda haka ba a saurin ƙaryata nassi dan kawai bai shiga hankalinka ba. Shari'a ba ta zuwa da sabanin hankali, sai dai ta zo abin da zai ɗimauta hankalin wani, ya ɗimauce ya kasa gane ya abin yake. Amma in ya nutsu aka yi masa karatun abin zai gane. Sannan Allah ya ce ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm. Ga kunan ku waɗannan kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimi a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. To saboda me kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi a kansa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani kuma ku sani ba. Wato gashi kuna jayayya akan wani abin da kuke da ilimi akan sa na al'amarin addinin ku, abin da kuka karanta a cikin littattafan ku, aka rubuta a cikin littattafan ku, ga karanta ko ga gani. Wannan kuna iya zuwa ku yi jayayya akan abin da kun yi karatu a kansa, kun gani a rubuce a littattafan ku, ko daidai kuke ko ba daidai kuke ba dai kuna da wani abu na ilimi da za ku yi hujja da shi, ku ce gashi an rubuta, Kila abin da aka rubuta din daidai ne, wataƙila kuma abin da aka rubuta din kuskure ne, wasu can ne suka rubuta ba ku san sun yi kuskure ba. Amma dai a dunkule kuna da wani abin da kuka karanta a cikin littattafanku. To wannan kuna da uzurin da zai sa ku yi jayayya. Da abin da karantawa kai ka gan shi a rubuce a littattafan da aka sani ana karantawa, ka zo kai ma kana hujja da shi, a saurare ka. Alal akalla ba kawai zuwa kai wa abin da ran mekiya ba, a kawara, a'a, ka zo wa abin ne ta inda ya kamata ka zo. To in akwai daidai a gane daidan da kake kai, in kuma kuskure ne a gane kuskure, a gaya maka kuskurensa. To shine Allah ce ha antum haula'i, ga ku ku ɗin nan waɗannan, ga ku nan ku waɗannan, hajjtum fi ma lakum bihi ilm, kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimi akan sa. Wannan babu matsala, ku yi jayayya akan abin da kuke da ilimi akan sa. Amma kuma falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi akan sa? Wato na al'amarin Annabi Ibrahim alayhi salam, abin da kwata-kwata ba a rubuta a cikin littafin ku ba. Ba inda a cikin littafin at-Taura aka ce Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Babu a inda a cikin littafin Injila aka ce Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Saboda haka ba ku karanta ba. Ba ku karanta ba. Saboda haka kamata ya ku tsaya kan jayayya akan abin da kuka karanta, a tattauna da ku anan. Amma bai kamata ku kutsa cikin abin da ba ku sani ba, ba ku yi karatunsa ba, ku riƙa da awarsa kuna kuma faɗarsa. Wallahu ya'lamu, Allah shine ya san duk abin da ku ba ku sani ba. Abin da ya sani ya kuma sanar da manzanninsa na al'amarin Annabi Ibrahim alayhi salam, daga ciki akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku san abin da Allah ya sani ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ku da kanku kun san cewa ilimin sa yafi naku. Wace antum a'lamu amillah? Ku kuka fi sani ko Allah? Allah ya fi ku sani. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san abin da ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa cewa ya aiko shi daga abin da ya, wato ya aiko shi da irin abin da ya Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu a kansa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu ne akan hanifiya, ya rayu ne a musulmi. Alqur'ani ya ba labari akan wannan. Domin Yahudu da Nasara suna iya hujja su ma su yi ilzami irin wanda aka yi musu, su ce to ku da kuke cewa Annabi Ibrahim musulmi ne, ai alqur'ani bai sauka ba sai bayan Annabi Ibrahim alayhi salam. Kun ce mana at-taura da Linjila bata sauka ba sai bayan Annabi Ibrahim, wa ma unzilat at-tauratu wal injila illa min ba'di. To yaya ku kuma yanzu kuke cewa Annabi Ibrahim musulmi ne? Bambancin mu da ku, mu a cikin littafin mu Allah ya faɗa, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan. Mu a alqur'ani Allah ya gaya mana cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya sa shi musulmi. Saboda haka mu alqur'ani ya bayyana mana ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, Annabi Ibrahim alayhi salam musulmi ne. Don haka anan Allah ne ya sani ya sanar da mu. Shi yasa ana ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan gabar ta ƙarshe ita ce za ta zarge su, amma ba da haka ba sai su dawo da hujjar da aka gaya musu ma. Sai ce to kuma wa ma unzila alqur'anu illa min ba'di. Sai mu ce to ai ku a littafan ku babu inda aka ce aka gaya muku Annabi Ibrahim bai Yahudi ne ko aka ce Annabi Ibrahim ba Nasari ne, babu inda aka faɗa. Mu kuma Allah da ya saukar da Alqur'ani ya gaya mana Annabi Ibrahim musulmi ne shi da zurriyarsa. Saboda haka mu komai yadda ya sani shi, mu ba mu sani ba, to Allah ya sani. To wannan gwiwar, wannan gabar ita ce za ta zarge su, ita za ta hana su waccan hujjar da za su iya dawowa da ita. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya alamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wannan abin da suke yi ba komai bane ila hasada ce kawai, tsabar hasada ce da ni'imar da Allah yayi wa wannan al'umma ta yadda ya ɗora manzo sallallahu alaihi wasallama akan addinin kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam, da shine Abul anbiya. Saboda haka yanzu ba su da wani uzuri da za su kawo na su ci gaba da jingina wa Annabi Ibrahim alaihi salam addinin su, Kuma jinginawa a abin nan Nasara su jinginawa Annabi Ibrahim addininsu. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ka wuce iyaka.
نعم.
Ka shiga wata magana kuma.
نعم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim, Allah ce ma kana Ibrahimu, Ibrahim bai taba zama ba Yahudi ba, wala nasraniyan, bai taba zama ba nasari ba, walakin kana hanifan, sai dai ya zanto mai kaucewa duk wata barna, musliman kuma musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, bai taba zama daga cikin masu shirka ba. Saboda haka wannan martani ne Ubangiji yake mayar musu, ko da za su yi ilzami akan cewa kuma Alqur'ani bai sauka ba sai bayan Annabi Ibrahim, ya za ku ce da Annabi Ibrahim musulmi? To Alqur'ani sai yake gaya musu, Allah da kansa yake gaya musu cewa to Annabi Ibrahim dai ma kana yahudiyan, bai taba zama bai Yahudi ba akan addinin Yahudanci, wala nasraniyan, bai taba zama ba nasare ba akan addinin Nasara. Me ya zama? Walakin kana hanifan, ya zama wanda ya karkace wa barna, ya karkace wa shirka da Allah, ya karkace wa saban Allah, ya karkace wa badala da barna da saban Allah. Musliman kuma mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, musulmi mai bin umarnin Allah, mai tsantsanta addini ga Allah subhanahu wataala, wanda zuciyarsa ta koma ga Allah, ta nutsu da Allah subhanahu wataala, duka gaɓoɓinsa suka jayu suka miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wataala, ya riƙe hukunce-hukuncen Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam haka yake. Ma kana yahudiyan, bai taɓa zama bai Yahudi ba. Aka fara da Yahudanci saboda ya riga Nasaranci, ya riga Kiristanci, domin shari'ar Yahudu ta riga ta shari'ar Nasara. Sannan aka sake maimaita wala nasraniyan, la nan li ta'kidin nafi ne, dan a ƙara ƙarfafa korewar, ce baya ɗaya kamar ce baya ɗaya daga cikin waɗannan, baya kan ɗaya daga cikin waɗannan addinai. Sannan ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin masu shirka ba, wato baya tare da sauran masu shirka da Allah subhanahu wataala, musamman su Larabawa mushrikai na wannan lokacin da suke bautar gumaka, amma suna tutiya da cewa su mabiya addinin Annabi Ibrahim ne, suna tutiya da su jikokin Annabi Ibrahim ne, suna tutiya da su masu hidimar ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina da kansa ne. Ake gaya musu to shi ai bai taɓa kasancewa akan irin addinin da kuke yi na kwamacala, addinin gaure bautar wani da Allah subhanahu wata'ala ba, addinin bautar gumaka da kuke kai, kuke kuma da'awar karewa. Annabi Ibrahim bai zama akan haka ba, don haka baya tare da Yahudu, baya tare da Nasara, ba kuma ya tare da kuma Larabawan da kuke shirka da Allah. Sannan kuma wannan akwai hannunka mai sanda har ila yau ake yi a nan zuwa ga cewa su ma Yahudu da Nasara ɗin sun bige da shirkar su kansu, su ma sun bige da shirkar. Yahudawa samu waɗanda suka ce Uzairu ibn Allah, Uzairu ɗan Allah ne. An samu Masihu kuma sun ce, abin da Nasara sun ce Masihu ibn Allah, Masihu ɗan Allah ne. Saboda haka su ma a nan wa ma kana minal mushrikin ya haɗo da su, ba wai Larabawa kaɗai ba, ya haɗo da su, ya haɗo da dukkan waɗanda suke shirka In za a samu waɗanda za su irin wannan tutiya jingina kansu da Annabi Ibrahim, to ba ruwan Annabi Ibrahim da su. Kamar majusawa da suke bautar rana, kamar sa'iba da suke bautar taurari, su ma waɗannan duka Annabi Ibrahim a.s. baya tare da addininsu, domin addinin Annabi Ibrahim addinin tauhidi ne tsantsa, addinin bautawa Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da wani ba. Saboda haka jinginuwa da wani mutumin kirki, kai ba na kirki ba, wannan ba zai amfane ka ba. Kana so ka samu wato kuɓuta, kana so ka samu matsayi da karbuwa a gurin Allah subhanahu wataala, to ka tsaya da kyakkyawan aiki irin na wanda ya gabace ka. Kai aiki irin nasa, ka kwatanta koyi da shi. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk martabarsa babu halittar da Allah ya yi kamar shi a daraja da matsayi da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma ka duba da Allah ya jero sunayen annabawa 28, sai ya ce ula'ika allazina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Allah ce to waɗannan su ne Allah ya shiryar, kai ma kai koyi da shirye su. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk matsayinsa, duk darajarsa, duk ɗaukakarsa, wanda duka annabawa kowa sai ya gaya mutanensa in ya zo, da Allah sai ya gaya wa kowane annabi da ya zo cewa in annabi ya bayyana a zamaninsa dole ya sawo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wataala sai da ya hada shi da qudwa, sai da ya hada shi da qudwa hasana, fa bi hudahu muqtadi. Saura ka zo kana wani tutiya da wani shehinka, da wani malaminka, da wani babanka, duk wanda ba zai kai ka ko ina ba in baka tsaya kai aikin ƙwarai ba. Ce kai ka kama shehu, kai ka kama wai, ka kama banza. Ka riƙe addinin Allah, ka tsaya ka bauta wa Allah, ka kyautata. Idan shi ya kyautata, ka kyautata, sai Allah ya haɗa ku. Man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da'a za ka yi wa Allah da manzansa sai ya haɗa ku. Amma idan su sun zanto masu da'a ga Allah ne, sun bi Allah, sun bi manzon sallallahu alaihi wasallam, sun yi aikin kware, kai ka kama wata hanya daban, kuma ka zo ka ce kai kana tare da su, shikenan sai ka tashi cikin su. Allah sai da ya ce ka bi Allah da manzansa, sai Allah ya haɗa ku. Saboda haka a nan kasancewar suna jingina kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam, ko da addinin Annabi Ibrahim, ko da addinin waninsa, wannan ba zai cice su a gurin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fara bashi umarnin mu'anzir ashiratakal aqrabin, da tsayawa danginsa mafi kusanci wa'azi, da ya tashi kiransa ya riga yi makusantansa, duk ya tara su, ya tara bani Ka'ab ibn Lu'ay da abin nan Ka ibn Lu'ay da abin nan Murrah ibn Ka'ab da bani Abd Manaf da bani Abdul Muttalib da bani Hashim, duk waɗannan danginsa Qurayshawa ya tattara su a ƙarƙashin a gindin dutse. Ya kirawo abin nan gwannin abin nan baffanninsa, su Abu Lahab suna gurin, su Al-Abbas suna gurin, hadda gwanninsa mata irin su Safiya Ummu Zubair ibn al-Awwam suna gurin, da yarsa Aisha abin nan Fatima radiyallahu ta'ala anha. Yace to ishtaru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a. Ko fanshi kawunan ku a wurin Allah, ba zan amfana na muku komai a wurin Allah. Ya kirawo yarsa Fatima ya ce ki roƙe ni abin da kike so na dukiya ta in baki, amma ba zan wadace ki da komai a wurin Allah ba. Ma'ana ki kwaci kanki ta hanyar karɓar addinin Allah da bautawa Allah shi kadai da tauhidi. To a nan sai ka amfana da ma'iyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutanen kirki. Amma haka kawai mutum ya zauna yana shedancinsa a gari, yana sheƙe ayarsa, yana bahallatsarsa, yana saɓan Allah, yana shirka, yana bid'a, kuma yana tutiya da wani. To ko na kirkin kake tutiya da shi ba inda zaka je. Saboda haka Allah yake gaya musu ba haka yake ba shi, wa ma kana minal mushrikin, shi bai taba zama cikin masu shirka ba. Saboda haka waɗanda za su yi tutiya da shi su ne musulmi na ƙwarai. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin.
Suka ce Yahudawa suka ce ku kasance Yahudawa, ku zama Yahudawa sai ku za ku shirya. Nasara suka ce ku zama Nasara za ku shirya. Allah ce a'a, sam sam, millata Ibrahim, ku zama akan addinin Annabi Ibrahim hanifa, bai taba zama cikin masu shirka ba. Saboda haka ku abin da kuke akwai shirka a ciki, shi ko babu shirka a cikin addininsa. Haka nan Allah ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Shakiran.
Annabi Ibrahim alayhi salam, lalle Ibrahim ya kasance al'umma ne, shi kadai al'umma ne, abin koyi ne. Qanitan mai mai da al'amari ne, mai da'a ne ga Allah subhanahu wataala, hanifan wanda yake karkacewa duk wata barna, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taba zamowa cikin mushrikai ba. Shi da kansa Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata ga wannan da ya halicci sammai da ƙasa, ko ya kage halittar sammai da ƙasa, ina mai karkacewa dukkan wata barna, ban kasance ko ban zamo daga cikin masu shirka ba. Sannan Allah subhanahu wataala ce inna aulan nasi bi Ibrahim, lalle waɗanda suka fi kowa kusanci da Ibrahim, lalle mafiya kusancin mutane da Ibrahima, lallazina taba'uhu, tabbas su ne waɗanda suka bi shi, wa hadha an-nabiyyu, da wannan annabin, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wallahu waliyul mu'minin, Allah kuma shine majibincin mu'minai. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar musu da abin da ya sani su ba su sani ba, ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Daga cikin abin da ya sani su ba su sani ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu'minai da suka yi imani da shi sun fi su kusanci da Ibrahim. Sun fi su kusanci da Ibrahim duk da gasar da Annabi ya bayyana bayan zuwan Nasara, ya zo Yahudiya da Nasraniya, to amma kuma ya fi kowa kusanci da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ce inna aulan nasi bi Ibrahim, wanda suka fi kusanci su zamo wato masoya dangi ga Annabi Ibrahim su ne lallazina taba'uhu, tabbas waɗannan da suka bi shi, waɗanda suka rayu akan addininsa, suka bi hanyarsa. Wa hadha an-nabiy, da wannan annabi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, su ne suwa? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka biyo bayan su har zuwa tashin alkiyama. Wanda duk suka yi yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to waɗannan su suka fi kowa kusanci da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin mu'minai, shine mai taimaka musu, shine mai ƙarfafa su, shine mai ba su goyon baya. Anan aka dangana wilayar Allah da imani, da ba za a samu walittaka a gurin Allah ba sai da imani. Aka ce gwargwadon imanin ka gwargwadon walittakar ka a gurin Allah. Dukkan wani hukuncin da aka rataya shi ko aka ɗamfara shi da wata sifa, to wannan sifar tana ƙaruwa, samun wannan hukuncin kuma yana ƙaruwa a tare da mutum. Aka ce waliyul mu'minina, Allah shine waliyin mu'minai, shine majibincin su. To wannan wilayar da mutum zai samu ta Allah subhanahu wataala zai same ta ne saboda me? Saboda imaninsa. To gwargwadon imaninsa gwargwadon wilaya. Wilaya tana nufin taimakawa da nasara da ƙarfafa da goyon baya. Aka ce ka samu wilayar Ubangiji gare ka, ma'ana Ubangiji subhanahu wataala zai zanto mai taimaka maka, zai to mai ƙarfafarka, zai zama mai goyon bayanka. To gwargwadon yadda imaninka yake, gwargwadon irin yadda zaka samu wannan matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Duk sanda mutum ya zanto imaninsa yana da yawa, yana da ƙarfi, to wannan wilayar tasa ba sai ta ƙara ƙarfi. Imanin yana sauka, yana raguwa, kuma wilayar tana raguwa, har lokacin da zai rasa wilayar gaba ɗaya yayin da ya rasa duka imani. Shi yasa muke cewa waliyi shine mu'mini mai takawa, kamar yadda Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Idan ka samu imani tare da bawa da takawa, takawa ita ce kiyaye dokar Allah, yi kaza bar kaza, shine takawa. Shine takawa.
To wanda aka samu wannan tare da shi, to ya zama waliyi a gurin Allah. Sai dai walittakan nan hawa hawa ce. Akwai waɗanda suke a mataki na ƙololuwa, su ne annabawan Allah. Su ma cikinsu hawa hawa ne, akwai ulul azmi minar rusul, akwai khalilar rahman annabi Ibrahim da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma dungurungum shine manzo sallallahu alaihi wasallam da wilayarsa ta fita kowa. To haka nan sai sahabbai, cikin sahabban ma su ma hawa hawa ne. To haka nan bayan su duk mu'mine suke darajat, ce hum darajat, darajatun inda rabbihim. Saboda haka mutane daraja daraja ne, wani yana sama da wani, wani yana sama da wani, gwargwadon imanin ka, gwargwadon yadda walittakarka za ta yi ƙarfi, da yadda za ka zamo a gurin Ubangiji subhanahu wataala, ka kai matsayin al'adaci hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha wa la in sa'alani la utiyanna. Sai da idan kai addu'a, kawai addu'arka kamar yankan takobi, masarar takobi ne, ba ta faɗuwa ƙasa. To imanin mutum shi zai kai shi ga wannan mataki, shi zai kai shi ga wannan matsayi. Saboda haka waliyin ƙarshe a duniya shine mu'minin ƙarshe. Ce akhirul awliya ko khatimul awliya da suke cewa khatamul awliya, mu a wajen mu sai da muka fahimta daga alqur'ani da sunna, waliyin ƙarshe shine mu'minin ƙarshe da Allah zai karɓi ransa a bayan duniya, shine khatamul awliya. Anan shine hikimar da Ubangiji subhanahu wataala ya fito da sifar qarara, cewa inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu hadha an-nabi walladhina amanu. Sai ya ce wallahu waliyul mu'min, ce wallahu waliyuhum, ya ce wallahu waliyuhum, magana ta cika. Amma sai aka fito da wata sifa tasu da ta hada su duka, alladhina tabauhu da hadha an-nabi din da alladhina amanu, sune gaba ɗaya mu'minina. Dan a nuna maka wannan sifar ita ce ta hada su suka zama aulan nasi bi Ibrahim, kuma suka zama ubangiji shine waliyin su. Wannan shine hikimar fito da sifar qarara, ayi al-izhar fi mawdi' al-idmar, inda za a ɓoye abin nan, inda za a ɓoye suna a kawo lamirin suna, sai aka kawo sunan ma ko sifar qarara, dan saboda a fito da wata sifa wacce ita ce ta sa hukuncin ya zamo haka. As-Sa'di alaihi rahmatullah cikin tafsirinsa yayi ta'aliki anan mai tsawo, yake cewa yayin da Yahudawa suka yi da'awar Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, Nasara suka yi da'awar Annabi Ibrahim ba Nasare ne, suka yi jayayya da Annabi akan haka, ko suka yi jayayya da mu'minai akan haka, Allah subhanahu wataala ya mayar musu da hujja ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, Allah ya nuna musu cewa jayayyar da suke yi dangane da Annabi Ibrahim jayayya ce da ba akan ilimi suke yin ta ba, wanda kuma bai dace ba a ce mutum mai hankali ya zo yana jayayya akan abin da ya san baya da ilimi a kansa. Yau da a ce abin da ya shafi hukunce-hukuncen Attaura ne da hukunce-hukuncen Linjila wanda suka karanta suke jayayya a kansa, sawa'un daidai suke ko kuskure suke, to da watakila ya zama suna da hanzari. Amma suna jayayya ne akan abin da kwata-kwata baya cikin karatunsu ba, kwata-kwata baya cikin karatunsu. To wannan jayayyar tasu ta zama ta banza. Abu na biyu, Yahudawa suna jingina kansu ga hukunce-hukuncen Attaura, Nasara kuma suna jingina kansu ga hukunce-hukuncen Linjila. Su kuma Attaura da Linjila ba a saukar da su ba sai bayan shuɗewa Annabi Ibrahim a.s. To ta yaya za su jingina Annabi Ibrahim zuwa ga kansu tare da cewa ya gabace su? Mai hankali zai yi wannan? Bai kamata yi shi ba. Shi yasa Allah ce afala ta'qilun, shi ba kowa hankalta ba, wato da sun yi aiki da hankalinsu ba za su faɗi haka ba. Fuska ta uku da Allah ya mayar musu da martani shine wanke Annabi Ibrahim alayhi salam daga kasancewa ba Yahudi ko ba Nasari ko mushriki. Allah ya sanya ya wato ya tabbatar da cewa shi Annabi Ibrahim hanifan ne musliman, mai karkacewa barna ne, musulmi ne mai miƙa wuya ga Allah. Saboda haka Allah ya sanya aulan nasi bihi, wanda suka fi kowa kusanci da shi su ne muminai wanda suka yi imani da shi daga cikin al'ummarsa, da kuma wannan annabin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka yi imani tare da shi.
Waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa kusanci da shi. Allah kuma shi ne mai taimaka musu, kuma shi ne zai jibinci al'amarinsu, shi zai goyi bayansu. Amma wanda ya jifa da addinin Annabi Ibrahim a.s. bayan bayansa, ya koma ya riƙi shirka kamar Yahudu da Nasara da mushrikai, da wannan ba su ba Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ba shi ba su. Saboda haka dan kawai kawai sun jingina da shi ko sun jingina kansu da shi, wannan ba zai amfane su ba. Saboda haka wannan ayar, in ji malam ya ce, ta ƙunshi hani da jan kunne akan mutum ya riƙa jayayya akan abin da ba shi da ilimi akan sa. Yace wa anna man takallama bidhalika fa huwa mutakallimun fi amrin la yumkinu minhu wa la yusmahu lahu fihi, la yumakkanu minhu wa la yusmahu lahu fihi. Duk wanda zai riƙa magana akan abin da baya da ilimi, bai kamata a bar shi ya ci gaba ba, bai kamata a yi masa a bashi wannan dama ba. Haka nan waɗannan ayoyi a cikinsu akwai hassun ala ilmin tarih, suna kwaɗaitarwa akan mutum ya karanta tarihi. Tarihi yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gano ƙarerayen maƙaryata da masu yaɗa ɓarna da masu yaɗa shubuha. Saboda haka dukkan wata da'awa wacce ta saɓa wa abin da ya tabbata a tarihi, wannan da'awa ce wacce ke ba mai kyau ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma unzilatit tawrat wal injilu illa min ba'dihi. Ta yaya zaka san wannan? Ta hanyar tarihi, cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya gabaci Annabi Musa, ya gabaci Annabi Isa. Ko kuma duk addinan na kuna jingina su zuwa ga littafan da aka saukar ma waɗannan annabawa ne. To ya za a yi Annabi Ibrahim kuma ya dawo ya zama haka? Saboda haka ba za ta yiwu ba. Da wannan muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.